Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, in kuka gama a tsaye kun san cewa za a yi ne, za a fafata. Kuma zan zo in zuga wani ya ɗauko wanda zai buge ko zai buge shi. Ramadan ne, ba wani ba ne ba, kaftin uban fada, minista na tsaro na Arewa, wanda na kwana biyu ban kawo shi ba. Sannan kafin mu je kai tsaye wato tattaunawa wannan, ai ƙoƙarin subscribing a wannan tasha ta AA Funtuwa TV, sannan ai sharing, ai kuma like, sannan ai comment, duk abin da kake so ka rubuta ka rubuta, amma banda zagi ko banda cin mutunci. Minista tun da ya dawo kuna ta bibiya ta, kuma ina bibiyar shi cewa minista zai dawo faɗa. Minista ya dawo, na kawo muku da cewa minista ya dawo, ya ce kowa ya kama jikin shi. To minista ya dawo, ya ɗan yi ɓanna, kuma shi ma an fara da shi, wanda za mu iya cewa yanzu haka gani gashi a Marabar Nyanya, wanda za mu ji ta bakin shi. Minista, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana ta Asabar, ya kawo mu garin Abuja, Marabayan ya zama Abuja ai gidanmu ne.
Ramadan, kwana biyu ba haɗu ba.
Wallahi.
Kuma da ina da kai kana bari sai an gabatar da kai sannan za ka shigo. To an gabatar da kai ka shigo. Ka dawo dan ka je hutu, ka dawo dan za mu iya cewa yaƙi ya dawo dar. Dawowarka ka ci nama kuma an buge ka kai ma. To amma saƙon dawowarka mai dawo kake nunawa cewa Ramadan sanyin da ake cewa kayi ya wannan zargin da ake magana. Har kai ma ka taɓa yin bidiyo kake cewa ka ji suna cewa Ramadan ya yi sanyi. To amma kuma abin da ke so, ka yi wata magana cewa ko ɗan wasa in ya je injury dawo dama a hankali zai ka dawowa, kuma kai ka nuna cewa ƙarfin ka ya dawo ga baki ɗaya, kila ma sai abin da ya wuce da sai wannan ƙarin bayanin.
To gaskiya ne, da yadda nake dambe da yadda nake dambe a yanzu bayan na dawo wasa, kusan ni duk ɗaya zan ce a wajena.
bayan ka dawo,
Saboda dama duk wanda a yau dama yake harka ta duniya, dole akwai jarabawa a cikin al'amuransa. To idan ya haƙuri ya cinye wannan jarabawa ta Ubangiji, sai kuma Allah ya maimai wannan jarabawa ta zama alkhairi. To wannan jarabawa ce ta Allah, ta Ubangiji. Allah ya riga da ya jarabce da zan yi ciwon hannu, kuma na lura hannu kuma na warke.
Dogon an dawo wasa, kana ganin hannu yanzu ya dawo kuma za a ci gaba da wasa. Wasu na cewa to akwai wasu masu cewa Ramadan fa har yanzu sun san naushin ka, kamar kana tsoron buga hannun, kana tsoron kai duka da hannun, ko kuma kana tsayawa ba irin da kake shiga da me gaskiya wannan mutum?
Ai su batun da wai yadda nake kai bugu yanzu ba na kaiwa. Kawai lissafin nan ba ne, kawai shirin yaƙi ne. Ka san in mutum ya canza lissafin dambe kafin ya dawo wancan damben da yake yi, to yana zai dan jarabawa ne ya ga da wannan da wannan wanne ne zai fiye mai, ka gane? Yanzu wancan damben da nake a da, irin damben da nake dafa an buga, yanzu ba shi nake ba.
Karatu ya canza.
Karatu ya canza.
Kuma yana fitar da kai.
Kuma yana fitar da ni, dan ya fitar da ni.
Aka na ga manu.
Ka ga manu, ka ga dani.
Eh.
Wanda fitar da ni.
Wanda dama ko
ta da muka da shagon gundumi ba kisa wannan yaran. Shi ma duk fa ina cikin ciwo ne fa. Wai a haka fa in ba na ciwo fa, kai ka sani ba yaron wai da ma zai zo gaba na.
Bari in ɗauke mu ba mu labari rashin lafiyar Ramadan, yanda abu ga ka hannu a sagale baka iya, amma kuma ga yaƙi yana ta zuwa cikin arewatawa. Ka gane ina muke cewa akwai abin da Hausa ke cewa ga bikin zuwa babu zan daurawa. Ka fahimta Hausa?
Na fahimta Hausa.
Ba mu labarin yanda ka ji a yayin da kake ga hannunka a sagale kuma kana ganin ga yaƙi ga tauro ruwa amma ba hali ka buga.
Za mu ce ya da mu yi godiya ga Allah. Amma muna jin babu daɗi ga abokanan duka ta, amma mai ba lafiya. To Allah ya jarabci bawansa, ya ce bala in jarabta bawana an ga zai jure ko ba zai jure ba. To kuma Allah ya jarabce mu kuma mun jure. Kuma insha Allah muna kan da cinye wannan jarabawa ta Ubangiji.
Ka je an yi wani wasa, wani wasa ne wanda aka yi wanda Ramadan kai ce kai co ka ciza ya tsancewa, waɗannan wasanni ne? Ba mu labarin irin wanda ka so a ce a lokacin hannun ka lafiya lau.
Kaga
kudu ko arewa ko kudu ko gurmaɗa.
A gurin waɗawa da kudu da akwai su.
To ba mu labarin su.
Kaga a gurin waɗa akwai wasu yara yara masu neman suna yanzu da suke dan ka san yaro yanzu ya fara neman, in yana so yaro yanzu ya suna, sai zai kama na sama da shi, ko kuma ba zai kama abokin shi ba, ko kuma ya je ya hau zarra.
Ya hau zarra.
Kuma a haka muka yi suna.
Yawwa to.
Kuma da muka hau zarra ne muka yi suna.
Yawwa.
To su ma yara yara masu neman suna irin su wannan yaran shagon gundumi, su ba hagon bagon Aliyaro, su Dani. Mana ba za a ce mai yaro ba, abokin dambe ne, mana abokin dambe na ne.
Su ba
Su ba hagon ya da abokan dambe ne wa. Ba za a ce musu yaro ba.
Mu je Ka taɓa mu je
Sai kudu kuma su wannan yaron dutse dutse.
Washi.
Wani yaro ne wa dutse dutse a yi sai mai shagon Ebola. Sai shagon abucin gan. Sai wasu yaro, wani yaro ana ce mai bagon biyu. Shi ma yaron nan ya taɓa gigiwa kama na a Lagos da muka je Warriors. Wancan Warriors. Inda na bige shi ya zo kan ya ƙara kama ni, ƙara sallama shi, yaron bai ƙara kama ni ba, shi ma dai ya je abu. Da ire-iren yaran nan.
Irin waɗannan suka sa to mu ƙara dawowa ka tsaya wajen irin Ramadan, kai a ce wai ko gaban ka fara faɗuwa ne, har zan fara kira maka wanda suka ce yaƙin a ka sani yayi. Wani wasa ne kisan da aka yi wa arewatawa wanda ka so a ce ka an so fansan, ko da kila an so fansan ko ba a so ba, ka so a ce yanzu Ramadan ne ya an so wannan fansar, wani kisa ne? Ko da an so, a'a, kila an so, kila ba an so ba, amma wani kisa ne wanda ka so a ce da kanka ka an so wannan fansar da aka yi?
Ba ai babu.
Ba ta buge ko tun
Ba taɓa bige dan arewa wai da zan ce wai dama ni dama a ce wai ni na ɗauki, ni na samu fansarsa ba. To aka yi wani kisa wani wai ko wani mugun kisa arewa ko wani abu.
Ba ci ku da yaƙi ba tun
To wa aka yi wata mummunan kisa? Ya ga mun ka ce ga ɗan dambe ɗaya da aka yi mummunan kisa, ɗan dambe mai sunan shi, ɗan dambe Jamus ne na arewa. A cikin 'yan satukan nan ka faɗo min shi wanda aka yi mummunan
Ka daina magana 'yan satuka. A'a, ba agon zayyana abokin fafatawar ka ne. Bayan abokin fafatawar ka ne, ana ganin cewa yana daga cikin ƙura daka arewatawa. Ka san ƙura daka ko? Kayan sallah ka take can ƙarƙashin akwati wanda in zaka sai zaka bi kake san shi. Arewata duk wani yaƙi Alasan na daga cikin mai kare yaƙin. Dama kai ne da shi kuke tafiya yaƙin. To duk wanda ya ci Alasan ana ganin cewa ya bugi zuciyar a arewatawa. Babu yana daga cikin waɗannan mutanen da kuma sauran 'yan dambe waɗanda suke bugun kan Alhassan ya buge wasu su buge shi. Irin waɗannan ba ka ganin cewa ya kamata a ce ba Alhassan ba ne ya zo Ramadan a ce kai kana alfahari kai ka buge wannan kansu?
A wato ni me wani to alfaharin me ya ga ka bige bakon ziyani?
Ba
Ba to na bige bakon ziyani alfahari ani mai kwasara ko dan bige in yi alfahari. Shi kaɗai zan bige kuma Allah da ina nan a kan hanya ta daram dam.
Baka canza ba?
Ban mu canza ba.
Ramadan kafin ka tafi an je ka buga da mai takwasar nan an gabi an tadi ka hakura.
Ai wasa ne. Lamarin wasa ne. Kasan shi wasa kamar mace mai ciki ne, ba san me za ta haifa ba sai an tashi. To haka lamarin wasa ya sauya. Allah ya ɗora shi a kaina. Akwai ran da dole Allah ya ɗora na kan shi na rama, ai ba shi kaɗai Allah yake so ba. Ko dan mun ƙara yi da shi ƙara bige ni, zan ƙara tashi in ɗaga hannu in ce Allah ya gode ma.
Ka ji.
Akwai ran da dole ya Allah ya ara mu rana na rama, in dai ba wai dan bai daina ba.
Tunanin yan kallo suna ganin cewa kamar ka haƙura wannan kisan aka yanzu ka cire wannan alfahari, yau ka shiga dawo da shi. Kenan a shirya da kwanan sani cewa har gobe idan za a baka damban nan ko kuma lokaci zai zo, in ma ba yanzu ba lokaci na zuwa za ku taka wannan damban za a buga ta.
Yi ya kwana shiri, ya kwana shiri. Allah ya kwana shiri, ko da yaushe zan iya kama shi ne. Ko da yaushe, anytime.
Gurma da za su ci har yanzu ba gama da bahagon shi ba.
Mun gama da bagon shi wani shi ma bagon na jin da mai ɗaya bai so ya ƙara dambe ne ba mu. Tun da muka dambe da shi a Kano na bayi wuya. Ba mu ƙara dambe da ba, 2-1 muke da shi. Ya bige ni, na bige shi.
Kana ganin cewa ka yanzu ogan shi ake nema?
So ai duk wanda na bige.
Yawwa.
In na riga na bige in na bige na gama da kai.
Bari mu koma wani abu ba dambe ba, dambe ne dai ɗaukaka, ka san me ake cewa ɗaukaka, ana ganin akwai ƙalubale a dambe wanda kila in ma dai a ce Ramadan wannan ɗaukaka ta ja ana turo maka yaƙi, ana sa maka kila yaƙin da kake ganin cewa ba ma kai kamata a ba wannan yaƙin ba, amma saboda kayi suna ka shahara kowanne kalle shi Ramadan ya kamata ya wannan yaƙin. Ba sani ba, ina tambaya ne, kila ƴan kallo wanda za su ce komai Ramadan Ramadan Ramadan, wanda ƙarshe kila ma za a yi cewa ko Ramadan fa girman kai gare shi ko jiji da kai, ban sani ba. Kila wani abu wanda kila ƙungiyar damban ko wani abu ne wanda suke cewa kullum an ɗora shi akan Ramadan saboda kai ɗaukaka. Wani irin ƙalubale za a ce ɗaukaka wanda daga lokacin da ka fara suna kawo yanzu za mu ce Ramadan ya fuskanci wannan ƙalubalen wanda yake ganin cewa duk da kawai yana ɗauka ne saboda ɗaukaka ta riga ta zo mai, wani irin ƙalubale ne?
Gaskiya ne, to akwai ƙalubale da dama gaskiya. Tunda kaga ko lokacin da muna Warriors, tun kafin ma wannan ƙalubalen ya same ni, ina Warriors furiyan furiyan, muna Warriors, mun zo Warriors season 1 na zo na ci miliyan 1. Mun zo season 2 na ƙara cin miliyan 1. To a season na uku sai Ubangiji ya ce bara ya ikon shi.
Aka jarabce ka.
Sai Allah ya jarabce ni. Ka san kowane bawa da kalar jarabawa shi a rayuwa, to in dai ya haƙuri cinye jarabawa shi, Allah zai mai da ita alkhairi. To ina yi haƙuri, ina yi haƙuri, ina haƙuri, gashi kuma har yanzu ina ci gaba da yin haƙuri. Kuma gashi yanzu alhamdulillah ba abu nan ce dai in gode wa Allah.
Da kai
A kullum
Mun yi wata magana da kai.
A kullum ina jin sauƙi a cikin jikina.
Mun yi wata magana da kai.
Eh.
Sha'aban shi ya ci miliyan 1 nan wadda shi ne kusan kowane shi abokin fafata ka shi ake bari kuke yin wato ga kagata, amma ko da shi kana ɗauke shi sai ga shi wannan lokacin shi ya sama da ita. Yanzu ka dawo, yanzu ka dawo, kana ganin cewa wancan aje na kaci a dawo ka tunanin cewa yanzu Ya ƙara kaucewa ba mai waje wajen shi, tun dama champion ɗin an saba cewa a garin Ramadan ne, ko kuma yanzu an ƙara ɗaga mai
Ai kamar ma ban taɓa ci ne ba. Aka da wannan season kamar ban taɓa cin miliyan 1 ba. Ni a haka zan dawo, kuma a haka zan dinga buga dambe na.
Ban gane kamar baka sun
Kamar ban taɓa cin miliyan 1 a Warriors ba.
A yunwace haka?
A yunwace, ai shine kamar ban taɓa ci ba. A yunwace kenan. To haka zan koma Warriors.
Sha'aban da yake ganin wasa ne kan buna hannun shi yanzu, kuma muna tunanin cewa in ya gama kila in ya saka ci dogon Messi a sa yanzu su ƙara komawa su bawa.
Kasan shi lamarin Ubangiji, yadda Allah ya riga ya tsara yadda zai yi, ba wanda ya isa ya hana. Yanzu idan aka koma Allah ya yi zan ɗauka, zan ɗauka. An Allah ya dogon Messi ya ɗauka, zai ɗauka. An Allah ya sha zai ɗauka, zai ɗauka. Lamarin Ubangiji ba san inda zai faɗa ba.
Ana wani tambaya, na yi tambaya da yawa a gaban ka, wani bature ya zo, kaga da su karin farko kenan da kawo bature a dambe zai ci ɗan Najeriya da yaƙi, wanda a wannan gaban na ga yan kallo, yan dambe gaba ɗaya sun cire kungiyanci, sun nuna cewa gaskiya wannan fa ai kowa tare magana ɗaya ake yi, ba wanda ke murna gani ke. Kai a naka ɓangaren me wannan ke nunawa? Wannan nuna muka cewa kun fara yin sanyi yan damben ku, kuma sannan gashi za a shiga season da shi, duk da ba da kai ba zai haɗu da kai ba.
Kai.
Ba zai haɗu da kai ba, amma alamu na nuna cewa zai bugi Mai Takwasara, zai bugi Alhassan, zai bugi Ali Kanin Bello, zai bugi Hayan Tarasa. Waɗannan mutanen da zai buga, wanda zan ce tarihin farko kenan da za a sami irin wannan tarihin a gaban ku masu ɗan zare da kuke bugun ƙirji kuna cewa dan bana ku ne, sai gashi an maka kuma ɗan gidanka ma aka buga, ɗan gidan Tula, wanda na ji Alhassan cewa ya daga shi aka buga shi da ƙasa wai a wani ƙarami hannu na gani an buge ta za ka buge shi. Ya za ka ji? Sannan kuma wani fata kake, me kake kallo dangane da wannan cewa gashi yanzu tura sun shigo kuma suna nuna cewa suna ɗaga muku yatsa? Tuna kila za ka matakin ka kai ma nan gaba za ka ɗan ajinka.
A'a, wanda zai dan ni na ko zai dan da ni wallahi ba zai yi nan kaina ba, da ikon Allah dan bula dan bature ne ko na Afirka. Ko ni dai ba zan ji gaskiya da daɗi ba, tun da me ya kamata a ce mu da muke 'yan Najeriya wannan abun fa mu ne, wannan abun namu ne. Mu 'yan naku ya ne ba 'yan naka da abu wannan dan da kuka ga muna yi, mu ba mu gada ba, kawai mun shiga ne kuma da rabon za mu ci abinci a dani, ko ba haka ba ne ba? To kaga ba tun da za a ce kuma mu mun shiga kuma ba za mu so irin wannan su fara shigowa ba. Irin wannan suna shigowa jikin mu, ai wani ci gaba ne ma zai ƙara zuwa mana. A ce har turawa suna sha'awar su zo su yi dambe da Su koyi al'adar mu.
Su koyi al'adar ku.
To kaga ai abin alfahari ne a gare mu, ko ba haka ba?
Yanzu kai ma ka ga ɗan iya hasashen naman nasu kawai, in kana hasashen cewa tun ne ya ci wannan ma ya wuce su.
Allah ya ba da sa'a, kowa zai iya bige kowa.
Ka yadda zai iya buge su?
Na yadda zai iya.
Abin da sai yake mata tambaya, shagona ne.
A duk da shagon ka ne zai iya bige su.
Yawa, shagona ne, shi yasa nake ga mutum ne shagona ne, da haka so ne a ce za su haɗu da madam. Masu kallon mu, za mu ci gaba da tattauna.
Za su haɗu da za su haɗu da
So ne a ce za su haɗu da kai.
Sa da ne shagon ne. Eh, kai ne wannan malamin ne inda za ka kai shi.
Allah kai ne kai Allah kai ne da kowa a masallaci yake zaki sallah. Masu kallon mu, za mu tsaya a nan. Za mu zo akwai ajin Ramadan, za mu zo mu sanar, amma kuma tsakiyar fili za mu yi wannan shirin wanda duniya za ta haɗa wannan ajin, duniya za ta haɗu, za mu haɗu, kowa zai kasance a wannan.
Ina gayyatar ƙungiya, ina gayyatar ƙungiyoyin dambe na Najeriya.
Ba ya kawo sunanka ba da ka ji wannan gayyata ta
Da kuma iyayen gidana sufutan jamawa na Najeriya na ƙasa ga baki ɗaya. Ina yi wa kowa fata alkhairi, ina gayyatar kowa al'umma annabi, wanda Allah ya ba iko, wanda Allah ya ba shi iko ba, muna buƙatar ya mana addu'a.